Assalamu alaikum masoyanmu ma'abota bibiyan wannan gidan TV namu mai suna Amana Hausa TV. Kamar har kullum ni ne Musayyib Dangol Idris naku. Kamar yadda kuka saba, idan wannan shine farkon shigowanka wannan gida namu mai albarka, ka danna mana subscribing, kana ka danna mana ƙararrawa, wanda da zarar mun ɗaura sabon aikinmu da ku same shi cikin sauƙi. Babban mashahurin malamin nan masanin littattafai da hadisai, wanda al'umman ƙasa suke masa laƙabi da kogin ilimi, wato Malam Nura Khalil. Malami ne ba shi da tsoro kuma ba shi da shakka wajen faɗan gaskiyar abin da Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya ce. Kusan a ƙasar nan dai za mu iya cewa ba duk malamai ba ne za su iya ɗaukan gaɓar da malam ya ɗauka. Duk da cewa malam yana tare da gwamnati, amma hakan bai hana shi ya faɗa musu gaskiya ba. Idan mai sauraro yana bibiye da labarin da ke yawo a duniya, Malam Nura Khalil dai babban limami ne na Central Mosque da ke babban birnin tarayya a Abuja da ke Najeriya. Bisa la'akari da wannan limancin, za mu iya tunanin cewa malam yana tare da wasu ɓangare na gwamnatin. Amma duk da haka malam bai damu ya biye wa son zuciyarsa ba. Sheikh Malam Nura Khalil jarumi ne a fagen ilimin addinin Islama, kuma masani ne kan abin da ya shafi ilimin boko. Malam dai ya yi yawon karatu ƙasa-ƙasa domin neman ilimi. Ya zaga ƙasashe da dama kamar irin su ƙasar Masar, ƙasar Ingila da irin su ƙasar Turkey. Da duk da irin wannan gwagwarmaya da ya yi, malam daga ƙarshe dawowa gida ya yi domin yaɗa ilimin addinin Musulunci. A kwana-kwanan nan ne Juma'a da ta gabata, malam ya yi huɗuba a masallaci, huɗuba mai taɓa zuciya da kuma nusar da gwamnati akan irin hali da al'umma suke ciki a ƙasar nan. Inda malam ya yi kira da gwamnatin ne akan irin hali na rashin tsaro da kuma kashe-kashe na rayukan mutane da ya addabi al'umma a cikin ƙasar nan tamu Najeriya. Inda malam dai cikin bayanansa yake ƙalubalantar gwamnatin kai tsaye. Duba da cewa babu wani abin da take taɓukawa domin tsare rayukan al'umma. Talakawan dai a baya sun yi tsare sun yi tsiriri domin zaɓen shugabannin da ya dace su kare musu rayuwarsu. Inda daga ƙarshe suka kaɗa ƙuri'arsu ga gwanayen nasu. Amma dai daga ƙarshe ga irin abin da malam ɗin yake cewa aka saka wa talakawar ɗin da shi. Sace-sace da rashin zaman lafiya ga fyaɗe da kuma kashe-kashe. Ana kashe rayukan al'umma ne kamar kiyashi, duk inda talaka ya yi dai bai tsira ba. Wannan maganan tana fitowa ne daga bakin Sheikh Nura Khalil ɗin a fusace yayin da yake huɗuba. Duk da cewa dai malam ɗin ya faɗi gaskiya, amma suka gaza fahimtarsa. Inda daga ƙarshe abin ya juya wani mai kama da dama ana ƙullace da shi malam ɗin ne. Tuni labarin ya zaga ko'ina da ina kan cewa an tsige malam ɗin daga kan kujeransa ta limanci. Wannan al'amarin dai ya bar baya da ƙura, domin jama'ar Najeriya sun fara fahimtar cewa gaskiya ne dai take so ta bayyana. Sai dai ko gizo malam bai ji ba dangane da wannan maganganun da yake ta yawo. Kana ya kuma cewa ma yana nan daram, babu gudu babu ja da baya akan gaskiyansa, ko ma menene zai faru sai dai ya faru. Mu kuwa muna biye da kanun labarin domin za mu ci gaba da kawo muku cikakken labaran abin da ke faruwa. Amana Hausa TV taku ce. Idan wannan shine farkon shigowanka wannan gida tamu mai albarka, ka danna mana subscribing, kana ka danna mana ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura sabon aikinmu za ku same shi cikin sauƙi.